Kundin Hausa Novels.
Ƙayar ruwa. Babi na 79. Fuskata na fitar da murmushi. Gaskiya family ɗin su Salim mutane ne masu karama. Sun karɓe mu hannu biyu cikin girmamawa da mutuntawa. Babu wani nuna ƙabilanci, kowa haba-haba yake da mu. Mommy sai faɗa take yi me yasa sauran matafiyan ba su biyo mu a jirgin ba. Aka ce za a kai ni can ɓangaren ma na zauna, sai mommy ta ce a'a, a kai ni wajenta. Can muka tafi, muna zuwa duk muka yi alwala muka yi sallah. Su maman Yasmin suka yi rashe-rashe domin hutawa, sai gashi an shigo da food flasks ɗin abinci da lemuka iri-iri daban. Wani wawa keken tire kuwa mai zurfi, cikinsa aka zubo wasu dankwala-dankwalan kaji kamar sa yi magana. Kana kallo yawunka zai tsinke. Mommy ce ke cewa mu ci mu ƙoshi, namu ne duka, kar mu rage ko saura. Muna nan zaune ta sa aka kirawo direban da suka taho da su Umman Batula. Take tambayar su suna dai lafiya ko? Mun yi waya da su Ummani, na faɗa musu mun sauka lafiya. Abba yana ce min na yi haƙuri da inda na tsinci kaina, za su zo wata rana insha Allahu. Duk sai jikina ya ƙara yin sanyi, kewarsu na ƙara kama ni. Bayan mun yi sallar magariba ne Mommy ta yi min rakiya falon kakansu Salim. Allah sarki, shi ma ya tsufa tukuf kishingiɗe akan wata kujera. ‘Ya'yansa ne kewaye da shi, ciki har da mahaifinsu Salim, wanda sai yau shi ma na taɓa ganinsa. Shi ko a hoto ma ban gansa ba, kuma da shi ne dama ba mu gaisa ba. Ina ganinsa na gane shi saboda zubin ingarman jikinsu ɗaya da Salim, hatta sautin muryarsu. Aiko da fara'arsa shi ma kamar ma ya karɓe ni. Na lura family ɗin dai su duka haka suke. Babu mai wani damuwa a cikinsa, Allah ya ba su kyakkyawar zuciya. Yana kan kujera a zaune. Momi ta kai ni har gabansa. Momi ta kai ni har gabansa. Momi ta kai ni har gabansa ƙasa gaban ƙafafunsa. Sai gani na ya miƙo min hannu mun gaisa. Na ji na kasa, sai mommy ɗin ce ta kama hannuna ta sanya cikin nasa. Allah ya miki albarka, kin ji dota na? Kuma ina miki barka da shigowa cikin mu. Ki ɗauke ni kamar mahaifinki, kin ji? Idan kina son wani abu ko kina da damuwa, I am here for you. Don't feel shy. Babu kunya tsakanin uba da ɗiyansa. Kina son ko menene ki neme ni, idan Salim ya miki ba daidai ba ki sanar da ni. Amma ke ma kar ki yi masa ba daidai ba. Because shi ne shugabanki, shi mijinki ne, aljannarki na ƙasan ƙafafunsa. Haka mommy ta dinga zagayawa da ni, ina shiga ina gaida iyayen gidan. Muna tafe tana bani labarin ta, ita ma ba ta da damuwa, haka take. Ita ma ba ta da damuwa, babu ruwanta, har tana bani labarin asalinta ba musulma ba ce kamar yadda dai Salim ya bani labari. Ashe haka tafiyar garin take da nisa. Mu da su maman Yasmin mun ta zuba ido ganin su maman Batula sun sauka bayan isha, sai ji muka yi Safiya na faɗin ai tafiya da saura. Su da isowa sai cikin dare wajen ƙarfe 2:30 zuwa 3. Tafiyar tafiyayya ce, awa 13 da 'yan mintuna. Jinjina kai ne na ce dole Salim ya ce ba zai bari a taho masa da mata a mota ba. Ashe haka aka kwaso ni gari mai uban nisa. Ni yasu idan zuwa mutum zai yi nawa zai kashe kuɗin mota? Ai kuwa duk tsada, ai kuwa duk tsada insha Allahu. Ai kuwa duk tsada insha Allahu ma kuɗin jirgi zan biya wa mahaifina su zo su ga gidana. Da inda na faɗa sabuwar rayuwa, Allah dai ya ba mu rai da lafiya. Maman Yasmin da maman Kairi da yayan Nusaiba, wato yayar Safiya, suna ta hirar su. Ni dai ina daga gefe ina jin su sama sama. Na yi wanka lokacin, na shirya cikin wasu kaya marasa nauyi. Cikin wasu kaya marasa nauyi da ma ta bayar a kawo min. Hankalina duk baya jikina, zuciyata da gangar jikina duk sun cika da kewar Salim. Babu abin da nake son ji a yanzu sama da muryarsa, dan na san ba zan samu damar ganinsa ba ko da a ce yana cikin gidan. Idona na rufe, Safiya ta shigo tana faɗin, "Ke, to ga ‘yarki nan ta addabi mutane, a kai ta wurin new mom ɗinta." Na yi saurin buɗe idona ina kallon Rufi'at ɗin da murmushi. Zaune na tashi na buɗe mata hannaye, ta taho da gudunta ta shige jikina.
Allah ya gani tun ba a je ko ina ba na kamu da soyayyarsu. Muna can muna magana, ashe yarinyar har ta yi bacci. Gyara mata kwanciyarta na yi a jikina. Safiya, hanya dai lafiya babu matsala ko? Ta baro Safiya, hanya dai lafiya babu matsala ko? Ta baro hirar da suke ta waigo tana kallo na. To banda abinki, ba tare da security suke ba, ki kwantar da hankalinki, nan da ƙarfe 3 na dare zaki gansu. To Allah ya kawo su lafiya, na faɗa ina kwantar da kaina akan fulo. Sai da muka yi waya da su Mama Ai suka ce min wallahi lafiya lau suke, gasa ana ta fafara gudu da su akan hanya. Zuwa ƙarfe 1 ma za su iya zuwa. To Allah ya kawo ku lafiya, Mama Ai. Cikin barcin da ya fara fisgata na ji ƙarar wayata, da sauri na farka na ɗaga ina sawa a kunne, ko lambar ma ban duba ba. Can na ji muryar mace cikin Turanci na ce min, "Ba dai har kin yi bacci ba?" Wa ke magana? Murya tana bayyana irin rashin jin daɗin nan ta ce, "Ƙudurar ce." Fuska a yatse na ce, "Ayya, barka da dare." Haƙuri ta shiga bani akan kiran da ta min na Haƙuri ta shiga bani akan kiran da ta min na nayi bacci. Na ce mata babu komai ai, sai ta sake cewa, Shine ba ku biyo ta nan ba ko kun bari ni kaɗai a gida shiru. Na kyaɓa baki ina cewa, ke ma ai sai kika ƙi zuwa nan ɗin. Murmushi ta yi wanda ke bayyana ba ta da damuwar komai ta ce, ki yi haƙuri. Shi ne ya ce ba sai na zo ba, yara kawai za a kai. Amma ɗazu ma ta ce min da safe ni ma na taho tunda akwai fatin da za a yi. Murya a daƙile na ce, Allah ya kai mu. Murya a daƙile na ce, Allah ya kai mu. Tana son jana da fira, ina ga ko kaɗaicin gidan ne ya dame ta. Tana son jana da fira, ina ga dai kaɗaicin gidan ne ya dame ta da kuma mijin nata da ba su samu damar yin waya ba. Don alamu ya nuna hakan. Tana ce min, fatan dai yara ba su dame ni ba ko? Na ce mata ga Rufi'at, na ce mata ga Rufi'at ma a kusa da ni har ta yi bacci. Ni dai na nuna mata bacci nake ji, muka yi sallama na cilli da wayar gefe tare da jan dogon tsaki, wanda har sai da yayin sai bata tambaye ni lafiya. Kawai na saurin kulle ido na da zumar a cikin bacci na yi. Nan kuwa haushi da takaicin kiran Kudirat ne. Aikin banza, ita ko kishin ma ba ta yi, za ta wani kira ni da katuwar muryarta, ita lallai ga mai kirki. Ta bari na ji da damuwar rashin jin Salim ɗin mana. Shegen iya yi da neman suna da makirci irin nasu na ƙabila. Kwafanai na janya Rufi'at a jikina na juya mata baya. Ni fa ban ga ta bacci ba yau. Ni fa ban ga ta bacci ba yau sai ta Allah, babu nutsuwa sam tattare da ni. Kowa shigo ya ga yadda nake a takura, sai kallo da ido, sai ka ce ba sai kallo da ido sai a ce baƙunta ce. Safiya ma ta zo ta gama zuba min surutun da sai ido kawai nake kallanta. Ita ce ma ta fahimci yanayin da nake ciki, ta ce bari ta je ta jiyo min labarin mijin nawa a wurin sa. Na zama 'yar soyayya, zan mace musu tun ba su kai ni ɗakin ba. A bayan fitar ta duk na zaƙu ta dawo ta sanar min halin da mijina ke ciki. Na ɗaga waya zan kira ta, sai na ga ashe ma ta bar wayar tata a nan. Ni dai na yi ta faman juyi a kan gado, duk sai na rasa me ke min daɗi. Su maman Kairu ma duk sun lura da hakan, suka shiga yi min shaƙiyanci irin nasu, wanda har sai da na ji kunya. Tun kuwa da na sa fulo na rufe fuska ta ban ƙara buɗewa ba. Ƙarfe 2:30 maman su Batula Ƙarfe 2:30 maman su Batula suka iso. Da aka tashe ni ni na ce, da aka tashe ni ma ni ca nake gari ne ya waye, jin hayaniya da hasken fitilu. Gidan da ba za ka taɓa cewa dare ba ne. Na ji daɗin ƙarasowarsu lafiya, kuma ina ganin hakan na rarumin wayata na kuma kiran layin Salim, shiru, kiran baya tafiya. Hankali na ya tashi, ido na ya cika da ƙwalla, rabona da shi tun jiya. Rabona da shi tun safe, shi ma magana muka yi a tsaitsaye, jiya kam dama totally ban ji muryarsa ba. Ni kuwa wanne irin horo wannan aikin nasu yake min, dama haka aikin nasu yake da barin mutum cikin fargaba da tashin hankali.
Kuma babban abin da ya ɗaga min hankali, ya ce min jirgin su ne zai kewaye a can wani kasurgumin daji. Rumtsa ido na ina jin hawaye na neman sako min. Na runguma Rufiyat a jikina, gabana na faɗuwa. Haka bacci ya sace ni ina ta addu'a Allah ya sa dai lafiya. Ya kula min da mijina duk inda yake. Da asuba ma muka yi sallah ban koma bacci ba. Ina kallon su Mama A'i da Maman Kairi aka yi sallah aka koma bacci. Kowa a gajiye yake sai faman miƙa suke yi. Sai gashi sun samu gado wawa keke da katifa mai bala'in laushi. Har gari ya fara wayewa kaina na bisa gado duk na kasa sukuni. Zuciyata matsa take da raɗaɗi, idona kuwa na kasa ɗauke shi akan wayata, ƙiris nake jira in ga kiran Salim ya shigo. Duk yadda na so na daure na kasa, sai da na kira Ummani. Ko da ta ɗaga ta ji yadda murya na yake sai ta shiga tambaya ta lafiya? Kwana nai ina kuka? Na ce mata a'a, tun jiya ne bayan ɗaurin aure har yanzu ba mu ƙara magana da Salim a waya ba. Ko message idan na masa ba reply, ni har yanzu ban ji wani ya ce min sun yi magana da shi ba. Na faɗa murya na tamkar zan yi kuka. Sai na ji ta sauke numfashi tana taya ni da addu'a Allah ya sa lafiya, in Allah ya yarda lafiya. Kin san yanayin aikinsu da kurɗa-kurɗa. Kin san yanayin aikinsu da kurɗa-kurɗan shiga daji, watakila suna wurin da babu network ne. Haka ta ɗan kwantar mur da hankali sai da ta haɗa ni da Abba muka yi waya, shi ma yana tambaya na ya kwanan bakunta, na ce masa babu daɗi duk na yi kewarsu. Shi ma ya ce in kyauta da zato a raina. In Allah ya yarda lafiya lau Salim ɗin yake ko ma a ina ne. Wajen 8 aka turo ƙofar ɗakin. Wajen 8 aka turo ƙofar ɗakin. Ido na karaf a kai kamar zan ga Salim. Baccin gajiya ne fal cikin ƙwayar ido na, amma har ga Allah ba zan iya ba. Duk wanda ya gani ya san hankali na ba a kwance yake ba. Abinci ne aka kawo mana kala-kala na breakfast. Bayan tea da soyayyen biredi da ƙwai, akwai farfesun ganda da snacks da soyayyen kaza. Sai kunun tamba da ƙosai. Kowanne ya bani sha'awa amma ba zan iya ci ba. Ko jiya ina ganin teba da miyan kuɓewa. Yawuna kamar zai dalala amma na kasa ci. To da wanne taste ɗin bayan wanda yake da ɗanɗano? To da wanne taste ɗin bayan wanda ke da ɗanɗanon bakin ya tafi? To da wanne taste ɗin bayan gaba ɗaya ya tafi daga bakina? Haka su Maman Yasmin suka zage suka ci abincinsu, ni kuwa ban iya kai hannu kwanon ba. Ina zan iya cin abinci ban san halin da Salim yake ciki ba. Ai kuwa ba zan iya ci, ai kuwa ruwa ba zan iya sha ba. Ba yadda ba a yi da ni ba na ce na ƙoshi, har da ƙaryan amai nake ji. Safiya na min iskanci wai dan an kai ni. Safiya na min iskanci wai da an Safiya na min iskanci wai da an kai ni. Wai da an kai ni na faɗi haka sai ta ce Salim ya yi aika-aika. Su kuma duk tsammanin su kulafacin gida ne. Su kuma duk tsammanin su kulafacin gida ne, babu wanda ya kawo a ransa cewa rashin mijina ya jefa ni a halin ƙaramar rashin lafiyar. Safiya ta zo muka fita tare. Safiya ta zo muka fita tare da ita. Mace take a kira ni. Ɗakinta muka same ta cikin shiga ta alfarma. Tana ganin fuskata ta washe. Tana ganin fuska na. Tana gani na fuskanta ya washe da annure, cike da kunya na isa kusa da ita inda take min nuni da na zauna. Muka gaisa. Muka gaggaisa da ita don tun safa aka kai mana abinci, muka fito gaba ɗaya muka same su a main falo ita da mommy muka gaida su. Kuma babu ɗagawa ma da mommy ɗin suke kuma babu ɗagawa ma da mommy ɗin ne Kuma babu ɗagawa ma da mommy ɗin su ne suka je da kansu har ɗakin da aka sauƙi su Mama A'i suka gaishe su. Ashe su ma can haka aka kai musu tulin abban abinci. Ko ina za su kai shi oho. Tana kwanto ni jikinta take ce min, kin ci abinci kin ƙoshi? Kin ci kin ƙoshi? Na ɗaga mata kai alaman eh, sai ta ce min to na yi wanka a nan na shirya. Can sai na bar wa sauran su ma su samu su kintsa. Kaya ta ɗebo min a wardrobe ɗinta, riga da skirt na atamfar Ankara.
Ta ajiye min duk masu kyan shiryawa. Ta ajiye min duk wasu kayan shiryawa. Ni dai duk a kunyace nake so nace ta bar ni na shirya a cikin ƴan uwana. Da ta ga ita ma alaman haka tana murmushi, da ta ga ita ma alamun hakan tana murmushi, ta dafa kafaɗa na ta ce, "Ni fa mamanki ce, babu batun jin kunya tsakaninmu, ki saki jikinki da ni, kin ji daughter na?" Na yi murmushi kaina a ƙasa, ta ce min ɗauko tawul ɗin. Ta ce min akwai tawul a toilet ɗin sabo ta ajiye min. Dama da ƙaton hijabi a jikina haka na shiga da shi, sai a banɗakin ma na cire kayana. Har na fi so still tana zaune bakin gado inda na barta. Ta yi min nuni da dressing mirror, ta ce ga stool nan na zauna na gyara jikina. Ga turarurruka nan dukkansu na fesa. Ina shafa man ina ji suna waya da Ƙudura, tana ce mata Tom sai ta ƙara so. Ban san me yasa nake jin zuciyata kamar ba ta son Ƙudura ba. Ko duk cikin kishin ne, ko ambatar sunanta aka yi sai na ji zuciyata ta yi bala'in motsawa da haushi, har mamakin kaina nake yi. Addu'a na ɗaya kar wannan kishin ya yi min illa. Na shirya cikin kayan da ma ta bani, na yi kyau sosai. Lokacin take ce min, "Kun samu magana da Oni ce?" Kamar ta san halin da nake ciki. Kamar ta san halin da nake ciki ta yi maganarsa. Na rasa wa zan tambaya shi, ai kuwa ban san lokacin da na amsa da sauri ba na ce, "A'a, ina ta kiran wayarsa baya tafiya tun jiya." Na faɗi hakan da muryar damuwa. Sai bayan na yi maganar ne kuma kunya ta lulluɓe ni. Ita ma murmushi ta da sautinsa ya fito sosai ta ce, "Yana lafiya, kwantar da hankalinki, za ki saba ne a hankali." To ni kuwa kowa sai ya ce min na kwantar da hankalina. Taya kenan alhali su kansu ba su ji daga gare shi ba. Muna nan zaune tana ɗan jana da hira wadda duk tambayoyi ne take min game da rayuwana. Har tana tambaya na mun gama dai magana da Salim akan aikin asibitin da zai nema min ko? Na ce mata eh, sai ta ce ranar da zan je ganin gida za mu tafi har da ita su gaisa da iyayena. Wani dogon saurayi ne mai kama da ita ya shigo ɗakin, bai wuce 25 ba, bai wuce 20 years ba. Da fara'arsa muka gaisa, suna kama da maɗin, sai dai shi ma ingarmar jikinsa ya yi. Oba oba ya miƙa mata ya ce brother ne ke magana, ya ce a bawa matarsa. Idona akan abar ina mamakin wai ta nan ake magana kuma mutum ya ji. Abar da nake gani a fim sai ga ta a gaban idona har zan taɓa kuma zan yi magana da wanda na sani a ciki. Ina wannan tunanin kuwa na ji muryarsa na faɗin Nanawo, yana faɗin Nanawo, "Hello?" Ita kuma ta ce, Ibolaci. Ita kuma ta ce masa Ibolaci, good morning. Dama iya abin da na sani kenan a yaren, shi ma kwanaki ne da muna chatting da shi ya ɗan koya min. Yau wa ma ya sani ko zan To, wa ma ya sani ko zan iya, wato, wa ma ya sani ko zan iya yi, wa ma ya sani ko zan iya ni da na zo rayuwar dindindin a cikinsu, yaren da nake jin sa da wahala. Sai da suka gama magana da ma kafin ta miƙo min na karɓa kaina a ƙasa. Fita ta yi sai na ji daɗin hakan don na samu sakewar magana da shi. Na riƙe abar a hannuna ina ta zuba ido. Na riƙe abar a hannuna ina zuba mata ido. A baki zan sa ko kuwa a kunne, don a lokacin da ma ke magana da shi ban lura a yadda ta yi ba. Muryarsa nan da ke kashe min jiki na ji ya ce, "Olama, Olama, Olama, my diamond." Wani daɗi na ji ya ratsa ilahirin jikina. Wani daɗi na ji ya ratsa ilahirin ɓargona. Idanuwa na a lumshe ina sauke ajiyan zuciya, wallahi na azabtu da rashin jin sa, Allah ma ya sani. Ashe haka nake mugun son sa ban sani ba. My, you are there? My, you are there? Kawai sai na ji na fashe masa da kukan gaske, kukan da har ina jin numfashin shi. Kukan da har ina jan numfashi. Hankalinsa ya tashi ya shiga jero min tambayar menene, me ya faru. Cikin shagwabar da ban taɓa cikin shagwabar da ban san ina Shagwabar da ban taɓa sanin na iya ta a duniya ba na ce, "Tun jiya ban ji muryarka ba. Tun jiya ban ji muryarka ba, kuma ina ta kira ba na samu. Ban san wani hali kake ciki ba, zuciyata na min zafi, hankalina duk ya tashi." With low voice ɗin da ke fita, with low voice ɗin da ke fita da aman damuwa da tsantsan kulawa ya ce, "I'm sorry Olama, ban da yadda zan yi ne, duk abin da nake hankalina na kanki. Kowa sai da ya gane bana cikin nutsuwata. Har kwaɓa ne a conference meeting ɗin. Har kwaɓa ne a conference meeting. Ni kaina zuciya na bai samu salama ba sai yanzu da na ji muryanki. Amma kuma hankalina ya fi tashi da na ji, amma kuma hankalina ya fi da tashi dalilin jin kukanki. Ki yi haƙuri, kin ji? Ina lafiya. Ki daina kuka, ki daina kukan please. Ba na son zubar hawayenki masu tsada. Kukan yana taɓa min zuciya, kar ki sa ta samu matsala." Na ɗan ja numfashi na ce, "To yaushe za ka dawo?" A hankali ya ce da ni, "Muna Abuja right now. Right. Muna Abuja right now. Muna Abuja right now, amma na gama shirya. Muna Abuja right now. Muna Abuja right now. Muna Abuja right now. Amma na gama shiryawa, tahowa kawai zan yi. Ba zan iya ƙara yini ɗaya ba tare da na ji ki a tare da ni ba. Kin yi breakfast?" Kamar ina gabansa na girgiza da cewa, "Na kasa cin komai tun jiya, kai kawai nake son gani." Ya furzar da iska wadda na tabbata sai da ya shafi goshinsa kafin ya ce, "Ki yi haƙuri, kin ji? Zan iso gare ki nan ba da jimawa ba, amma ki daure ki ci abincin ko kaɗan ne. Idan na zo sai na ƙara baki." Na ƙara shagwaɓe masa ina faɗin, "Ni ba zan iya cin komai ba sai na ganka. Baki duk babu ɗanɗano, kuma ka san kai ne ɗanɗanon bakin nawa." Haka ya ta lallashi na da soyayyarsa. Na amsa masa da to zan ta, amma ba mai yawa ba. Ya tambaye ni na ji yanayi ya tambaye ni ya na ji yanayin nan ɗin, ban da wata matsala ko sun min tarba mai kyau, ya makwanci na, na takura, garin da daɗi. A hankali na ce masa na ji daɗi sosai da yadda aka karɓe mu hannu biyu, abinci har sai da muka bar shi. Wurin kwana kuwa sai da 'yan gidanmu suka zama wurin kwana kuwa 'yan gidanmu wurin kwana kuwa ai 'yan gidanmu muka zama ba baƙi. Wurin kwana kuwa ai 'yan gida muka zama ba baƙi ba. Garin kuma akwai daɗi duk da babu inda na fita. Na ba shi labarin abin da ya wakana daga jiya zuwa yau. Sai na ji yayi farin ciki, musamman da na faɗa masa family ɗinsa suna da kirki kuma sun ji da kuma na ji daɗin kasancewa a cikinsu. Su maman Kairu ma kowa ya ji daɗin kowa su maman Kairu ma kowa ji su maman Kairu ma kowa ji su maman Kairu ma kowa su maman Kairu ma su maman Kairu ma kowa ya ji daɗi yadda ba su nuna mana ɗin ba nasu ba ne, suka rungume mu da soyayya. Ina ba sa labarin irin addu'ar da sai dinga min, sai na ji kamar na tsoma shi cikin kogin nishaɗi. "Mai, dama na faɗa miki ai family na ba za su nuna miki bambanci ba. Kowa zai so ki. Ni ma suna so na sosai kuma suna son duk abin da nake so. Wani gatan ma tukunna dai, wataran ma sai ta kusa guwa ki saboda soyayya. Za ki ga gata iya gata a wajen family na. An kai ki gurin granny? An kai ki gurin granny?" Na ce masa, "Eh, mun je. Mommy ma duk ta raka ni. Mommy ma duk sai da ta kai ni gidajen su uncles." "Oh, wannan tsohuwa sai da ta ja min ke yawo kenan, ta wahalar min da kafafun mata. Ai ba ta zama, da an yi bako ta rinka kai sa wuri tana ta rinka ai ita ba ta zama, da an yi bako ta dinga kai sa guri tana aikin masa bayanin mutane. Ke ma haka ta yi miki ko?" Ina ƴar ƙaramar dariya na ce masa, "Eh, amma ta shiga raina, babu ruwanta."
Ni fa mijina baya gamsar da ni a ɓangaren kwanciyar aure. Minti 1 tak yake yi ko 2. Idan kin san kina fama da wannan matsalar, A cikin gidan aurenki, to ki matso kusa, muna da mitin. Domin wannan maganar ta iya mu mata ne. Sirrin mace sai ‘yar uwarta mace. Mata da yawa suna zuwa min da ƙorafi a kan cewar ni fa mijina baya gamsar da ni a ɓangaren kwanciyar aure. Da zarar ya biya tasa buƙatar, babu ruwansa da tawa buƙatar. Sannan kuma akwai wanda suke cewa kwata-kwata ba su san ma meye daɗin auren ba, wato ba sa sha'awa. Na zo muku da wata zuma ta ma'aurata wanda za ku iya amfani da ita ke da maigidanki. Ko da a ce mijinki ba ma'abocin shan magani ba ne, ko kuma idan kin ba shi magani ba zai sha ba. To ita wannan zumar za ki iya yin amfani da ita a cikin shayi ko lemo. Idan har mijinki ma'abocin shan shayi ne, za ki iya haɗa masa haɗaɗɗen shayi, ki zuba masa wannan zumar a ciki ya sha ba tare da ya sani ba, ko kuma lemo mai sanyi shi ma zai iya sha ba tare da ya sani ba, domin ba ta da wani ɗanɗano na magani. Hajiyata, idan har kuka yi amfani da wannan zumar, a ranar za ki tabbatar da cewa eh lallai aure yana da daɗi. Domin ke kanki za ki ji ki kamar wata 'yar shekara 17 da ke tashan balaga. Sannan a ranar za ki tabbatar da cewa eh lallai shi ma mijinki jarumi ne. Kuma ita wannan zumar ba wai iya lokaci ɗaya kawai take amfani ba, za ta yi shekara ɗaya tana muku amfani a jikinku. Ita wannan zumar ta sirrin ma'aurata tana sauƙawa da mace ni'ima a jikinta, sannan tana matsi, sannan kuma tana buɗewa mace ƙofofin sha'awarta. Ga namiji kuma tana ƙara masa ƙarfi da kuzari, ya dinga jinsa tamkar ɗan shekara 27. Daɗin daɗawa kuma ita wannan zumar tana maganin sanyi. Ga masu buƙatar wannan ingantacciyar zuma ta sirrin ma'aurata, za su iya tuntuɓar mu, domin muna iya aika magungunanmu ko'ina a faɗin duniya, kama daga Nijar, Amerika, Saudiyya, Germany da dukkan sauran ƙasashen da ke faɗin duniya. Sannan idan a Najeriya ma kike, za ki iya yin odar maganinki domin mu kawo miki har inda kike. Idan kuma a garin Kano kike, za ki iya garzayowa zuwa shagona domin ganawa da ni kai tsaye. Ga masu buƙatar magungunanmu, za su iya tuntuɓar mu ta lambobin waya kamar haka: 081 42 80 0199, wato 081 42 80 0199 ko kuma 070 68 55 80 96, wato 070 68 55 80 96. Sannan kar ku manta, muna kitso, lalle, makeup, gyaran amarya ciki da waje, gyaran mai jego, gyaran jiki, gyaran fuska. Ga masu buƙatar a koya musu dukkan waɗannan abubuwan, su ma muna koyarwa, ƙofa a buɗe take. Ga mutanen Maiduguri, za su iya tuntuɓar Yaron Gausu domin samun magungunansu. Ga mutanen Potiskum kuma, za su iya tuntuɓar Abbas da ke bakin kasuwa domin samun magungunansu.